Sunana Abubakar Sadiq, kuma na zo neman izini na buƙatar auren 'yarka, ma'ana in an ban izini ina buƙatar ta da aure.
Gaskiya ne. Kafin ka zo, ko ka yi bincike wane ne Alhaji Maina, yaya dokokinsa suke? Menene matakin iliminka kuma nawa ka mallaka?
Na farko dai ina da matakin digiri na ɗaya, sannan alhamdulillah Allah ya hore min dukiya daidai gwargwado, saboda a kusan kullum akwai kuɗaɗen da suke shigo min wanda ba su wuce miliyan 50.
Amaryar Ƙauye. When life is sweet, say thank you and celebrate. When life is bitter, still say Alhamdulillah and smile. Because it is the only God has a complete power to convert a poor person to a rich. We should avoid high taste in life. Wash Productions is back again with another advertisement of their new film title, Amaryar Ƙauye.
Ba inda za ku tafi mana da amaryar mu, ta zama amarya a cikin wannan garin nan.
Arewa ƙauye Allah ya sa ƙarƙashin ƙasa ne sai ta zauna daren dandan.
Wallahi ban ga wacce ta isa ta sani in zauna a ƙauyen nan.
Amma dai kuɗi ya sa ya siye ta ko?
Shi bai da kuɗin da zai siye ta. Inda yana da kuɗin da zai siye ta ma ba zai kawo ta nan ba. Bai nuna mana da shi ɗan ƙauye ba ne, amma da muka gane shi ɗan ƙauye ne, ai ba kalan mu bace. Ke ki kalle ta mana. Shi ɗin banza ko shi ɗin kofi har wani banza. Ki kalle Allah ki mana, ki kalle ta.
Duniya kenan, ba abin da baya iya faruwa.
An samu dawowa ne?
Kai da Allah malam dakata, duk wani shirin ku na ƙauye, wallahi tallahi Fauziya ba za ta taɓa zama a cikin wannan ƙauyen ba, don haka duk wani shirye-shiryen ku sai mun ɗau Fauziya yau.
Amaryar Ƙauye. He become a popular man because he has money. He had only one daughter, a beautiful lady in the house, while a shining star in their area. To marry a poor person is prohibited according to him because he has many wishes on her. Amaryar Ƙauye, a local and poor person popularly known as Ɗan Adaidaita Sahu, jump into her life with changing character, giving her a plus and timeses. Just to make the equation balance, he used expensive cars, taking her and her father to several houses as his properties just to win their heart. Amaryar Ƙauye.
Munafikin banza, munafikin wofi, ne za ka wulaƙanta, ka ɗauko min yan tawa, kasa ɗakin da ɗakin sama gilas, don wulaƙanci ka ɗauko ka kawo ta ƙungurin ba. Kura ce.
Ranka ya daɗe, kai haƙuri, in ba na hakan ba.
In ba ka haka ba, in ba ka haka ba ne.
Ina ga ba zan cire maka kwaɗayin da ka sa a kai.
Ka ga kwaɗayi, ka ga kwaɗayi, wallahi ka ga kwaɗayi. Mutumin da yake tsayawa daidai da inda Allah ya sa in fita daga ƙungurmin dajin nan da tafi hankali, billahi da zai ka dan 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 To idan kai kura ne an ga maka ya ta bai ce.
Haƙuri.
To ai ko karen gidanmu ɗakin da muka mai yafi wannan gata, balantana ni wanne ka zo yi.
Ta zo ta ci uban duka da masifa mana.
Idan ku kun riƙe takobi ne kuna tunanin ku jarumai ne a cikin gidanku. Mu ba takobi muka riƙe ba, muka zo shi za mu saka ya tashi da ku gaba ɗaya. Haba. Kina mamaki to ko kuma za mu buɗa ne.
Bismillah.
People gather to accompany the bride to her husband's residence. It is about 120 kilometers. They are now a local village where the bride live her life forever. No social amenities. In fact, no. What next? Fight, controversy, or royal rumble? Find out in Amaryar Ƙauye.
Ai, safiya ta yi ne?
Daɗin baccin da ya sa kika manta har safiya ta yi?
Cabdija. Duk wanda kika ga yayi baccin safe to bai samu gagarumin bacci mai natsuwa na cikin dare ba ne.
To a fasakin magana ni ba taɗi na zuwa yi. An kawo muku koko da ƙosai, saboda haka za ku iya ja da baya ku.
Wannan ba wulakanci ba ne? To ko a birni ba mu sha koko, ballantana mu sha koko a ƙauye.
Menene kuma abun wulakanci a ƙauye?
Mama, da Allah ki ja girman ki, kin gane ai.
Ke dakata ƙaramin mara kunya, idan ta ƙi yin shirin me kika isa ki?
Sai in ɗuɗɗura mata ashar.
Ku dakata.
Amaryar Ƙauye.
Agaji mai son ka kai nake so kan ban so shi na riko. Kalli idanu na zantuka na yinsa akan son ka na mato. Babu jira bayan kwatance zuciya kan son ka ta mato. Fara idanu kan yi kwalli sannan baki ya ambato. Daɗin zance ya sani shauƙi kalmar bakin ka ta fito. Karbi akala ta waje ta duk nazari kanka na mato. Agaji mai son kike yake so kan ban so shi kun riko. Sai ku kudarce za ku zauna kun riƙe so dan Allah.
Amaryar Ƙauye.
Malam, ka kama girman ka, ina ganin mutuncin wannan rawanin naka.
Don haka ka kama kanka.
In ba haka ba?
In ba haka ba, sai in yi hajijiya da rawaninka.
Amaryar Ƙauye.
Har ga Allah na baka fausa.
Ya zo ya cuce ta, ya yi mana ƙarya, cin amana, zamba cikin aminci, duk shi kaɗai.
Shi ɗin banza, shi ɗin wofi. Wallahi idan tantabara ce ita, sai na raba auren nan.
Amaryar Ƙauye. Story screenplay Jamilu Nafsin, Executive Producer Sadiq Dan Sudan, Producer Abdullahi Abbas, and directed by Mujtafa H. Muhammad. Amaryar Ƙauye.
Ni kika mara?
Idan za a yi Saddam da Bush, wallahi sai kin bar ɗakin nan. Da ke da ba beguwa bace ba.
Ina son shi.
Ya zai ce min ya.
Coming soon.